Wani jami'in tsaron gidan gyaran hali ya kashe wani mai tireda a kan sigari ƙwaya ɗaya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama wani matashi da ke safarar ƙwaya a cikin kayan bulawus. Shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya kafa dokar hana ƙarin aure musamman ga masu riƙe da manyan madafin iko. To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku. Wani jami'in tsaron gidan gyaran hali a Kano, Najeriya ya kashe wani mai tireda a kan sigari ƙwaya ɗaya. Tun da fara dai turka-turkar ta samo asali ne akan cinikin sigari. Yayin da shi wannan jami'in tsaro na gidan gyaran hali ya je siyan sigari gurin wannan mai tireda. Ya bashi ₦20, yana buƙatar ya bashi sigari guda uku. Sai shi mai tiredar ya shaida masa cewa sigarin da yake buƙata ba uku ₦20 ba ce, guda biyu ce ₦20. Jami'in tsaron ya buƙaci lallai sai ya bashi sigarin guda uku, inda mai tiredar ya ƙara yi masa bayani. Idan ya bashi sigari guda uku a ₦20, to bai mayar da uwar kuɗi ba, barantana a yi maganar riba. Sai dai da yake tuni zuciya ta riga ta ɗauki wannan jami'in tsaro da yake aiki a reshen da yake yankin Goron Dutse. Faɗan hakan ke da wuya suka fara turka-turka da shi da wannan mai tireda, yayin da wannan jami'in tsaro ya cire bindigarsa ya harbe shi, inda ya same shi a kwiɓinsa, bayan haka ta fita ta sami wani a ƙafa. Duk da yake an kira hakan da kuskuren ɗagawar kunama, amma kuma shaidun gani da ido sun ce bayan faruwar hakan ya sake cire bindigar, inda ya ƙara yi masa wani harbin. Wakilin gidan rediyon Express Bashir Faruku Muhammad Durmi Iya ya sami damar ganawa da jami'in hulɗa da jama'a na gidan gyaran hali, wato Muhammad Lawan Ƙofar Nasarawa, inda ya tabbatar masa da cewa ana nan ana ci gaba da bincike. Da zarar an sami tabbatar wannan laifi, za a gurfanar da mai laifin a gaban kotu. Ga dai abin da wasu daga cikin shaidun gani da ido suka shaidawa 'yan jarida.
Wani bawan Allah ne mai gadi a wani garejin gyaran motoci a cikin Ƙofar Shari'a Court ta Goron Dutse. Yana trader, yana dan sayar da yan goro da taba da dan magani haka da irin na gargajiya yake sayarwa a nan bakin garejin nasu bayan ya tashi daga aikin gadi. Ba Allah da ikonsa, ɗazu kusan 11 da wajen 40 haka, sai ga wani ma'aikacin prison irin arm squad ɗin nan ya zo zai sayi taba. Zai sayi tabar, ya bashi ₦20, ya bashi ƙwaya biyu, sai ci shi bai karɓi guda biyu, dole sai dai marar rage siyar ma guda uku ₦20. So wannan abun shine dan jawo musu hatsaniya. A take zare bindiga ya harbi, inda ya harbe shi a kwankwaso, bata huda shi sosai, bata fasa ba, tunda a gefen sa ta yi brushing ɗinsa haka, sai ta harbi kuma wani a kafa. A take sake kara masa wani harbin a jiki.
A ɓangare ɗaya kuma, jami'an hukumar 'yan sanda ta Najeriya sun sami nasarar cafke wani matashi da ke shigo da kayan maye a cikin kayan bulawus. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda reshen jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatar da faruwar wannan al'amari.
Mun samu rahoto akan cewa waɗansu sun yi safarar ƙwaya daga garin Onitsha zuwa nan jihar Kano. Bayan samun wannan rahotanni, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ya tura dakarun 'yan sanda domin gudanar da bincike a wannan wuri a ƙarƙashin jagorancin DPO na Badawa, CSP Yakubu Muhammad, wanda suka shiga wato kasuwar Ƙofar Wambai tare da taimakon wato 'yan ƙungiyar Bulawus ta jihar Kano, aka kai ga nasarar to kama wani matashi mai suna Dalha Umar, dan kimanin shekaru 25, da ke unguwar Gyaɗe-Gyaɗe a nan Kano. Daga binciken farko ya tabbatar da cewa waɗannan abubuwa da aka kama shi da shi, na farko wato ƙwaya ce ta tramal guda sace da guda 1,000 da kuma fakiti 200 na wannan wato kwayan nan mai suna Exol, wato fara kenan, wanda yanzu haka dai yana hannun 'yan sanda, kuma kwamishinan 'yan sanda ya riga ya ba da umarni an ɗauke shi wato da shi da wannan kayan ƙwaya an mai da shi ofishin NDLEA domin su ci gaba da wato gudanar da bincike akan wani lamari da kuma gurfanar da shi a gaban kotu.
To sai dai bayan wannan bayani da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ya yi.
Ƙungiyar masu sayar da kayan blouse ɗin ta baranta kanta da faruwar wannan al'amari, inda ta ce wannan matashi da aka kama ba ɗan ƙungiyarsu ba ne, ba su ma san shi ba.
Sunana Gwani Idris Mai Hanini a Koki, PRO na Blouse Northern Nigeria, PRO na 'yan Blouse na jihar Kano. Abin da ya faru shine mun samu rahoton cewa wani mutum ya yi amfani da damar da muke ɗauko kaya daga garin Onitsha ya sako mana ƙwaya a cikin motar mu, wanda mun tsananta bincike tun daga garin Onitsha har zuwa nan garin Kano, kamar yadda muka yi amfani da ma'aikatanmu wanda mun haɗa kai da 'yan sanda na jihar Kano. Mun yi amfani da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, mun haɗa kai da su domin sai da su za mu cimma nasara, wanda alhamdulillah haɗa kan da muka yi da su su ya ba mu damar da muka kama wannan mutumin. Kuma kamar yadda kowa ya sani, wannan sana'a tamu ta ɗauko kaya daga garin Onitsha zuwa Legas muna da kyakkyawan tsari, wanda in Allah ya so da dukkanin wanda yake ganin zai shiga ya amfani da wata dama ta shigo da wani abu da zai cutar da mu, ya cutar da al'ummar mu, to in Allah ya so da sai Allah ya tona asirinsa kuma ba zai samu nasara ba. Kuma muna kira ga dukkanin wanda muke ɗaukowa kaya daga garin Onitsha da su bi doka da oda.
A tsallake kuma, shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya kafa dokar hana ƙarin aure, musamman ma ga masu riƙe da manyan madafin iko na ƙasar. Shugaban ƙasar ta Nijar ya bayyana haka ne a wani taro da aka yi a makon da ya gabata a ƙasar. Sai dai kuma dokar tasa ta haddasa cece kuce yayin da waɗansu ɓangarori ke ta sukan matakin nasa da ya ɗauka. A lokacin jawabin shugaba Bazoum ya ce yawan al'ummar Nijar na ta ƙaruwa, yayin da hakan ke ƙara yin barazana ga jin daɗin al'ummar ƙasar. Sannan kuma hakan na ƙara yin barazana ga bunƙasar masana'antu da kuma rayuwar yau da kullum. Sannan kuma shugaban ya ƙara tausayawa ga yadda maza ke ɗorawa mata nauyi, tare da buƙatar cewa ya kamata a bincika halin da ake jefa su a cikin al'umma tare da ɗaukan mataki.